Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abu Khadija na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manka. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ya Turab ya kai ni gaban Hamma da yake kallo na a hankali na isa gaban shi na zauna gefen da ke hannun shi na kalla. Zoben da ke hannun shi na kalla sak irin na innata amma nashi azurfa ne. An rubuta AZ kamar nata. Kallon shi ne a sannu na kai hannuna kai na ce irin na innata ne wannan zoben. Riƙe hannuna ya ce tana raye. Gyaɗa kaina ne na ce amma ban san inda take ba. Faɗa min irin rayuwar da kuka yi. Girgiza kaina ne cikin kuka na ce innata ta sha wuya ni ma na sha wuyar. Kowa a falon kuka yake saboda tausayi da kuma irin abin da Ragat ta yi min. Wasa-wasa babu wanda ya bar falon sai da aka kira sallar farko na asuba domin ba da labarin irin wahalar da ya ba wa Inna da kuma irin haƙurin da ta yi da shi. Bata taɓa faɗa wa kowa ba, Salima tana jin ba daɗi ne saboda rashin komawa ga Gwaggo har ta rasu. Bayan sallar asuba aka kai ni ɗakin da aka ware a gidan domin har lokacin cewa yake bai yarda Zuhura ta rasu ba don yana ji a jikin shi tana raye. A ɗakin na kwanta barci mai ƙarfi ya gaba da ni. Kallon Majid Gayen ke magana, Malam. Hello, Majid Gayen ke magana? Malam. Ka ce mama ta warke jiya. Ka ce mama ta warke jiya? Na kashe wayar ne na kwanta sai yanzu na ga saƙo. Na kashe wayar ne na kwanta sai yanzu na ga saƙonka. Farin ciki ya cika masa zuciya kamar ya fasa kuka, godiya ya ta yi sannan ya kashe kiran cike da damuwa ya ce shi ba sabida ke na ɗauke innarmu domin ta samu tsira. Ba don haka ba da Ragar ta sa an kashe ta, don Allah ki ƙyale Trap. Ni ne nake son ki. Waiwaye adon tafiya. Abin da ya faru kuwa tun da Ragat ta ce za ta kashe innar shi ba Majid ya kira wani abokinsa da ke unguwa uku. Ya ba shi adres ɗin gidan Malam ya kuma ce mishi idan ya iso Naija zai kira shi, da zarar ya ga kiran su je su sace inna su kai ta Jigawa gidan Malam Abdul Bashari ya ajiye ta. Abin da ya faru kenan. A daren jiya kuma sihirin ya karye daidai lokacin da Hamma Ahidjo ya ga shi ba suka haɗa idanu, ita kuma ta yanki jiki ta faɗi dan tana bakin ƙofar zaure ne tana jiran ganin ta ina shi ba za ta ɓullo mata. Ko da aka yayyafa mata ruwa ta farka shine take tambayar su da cewa ina ne nan kuma ina cikin da ta fito da shi. Nan suka bata labarin kusan shekarar ta biyu kenan dan har ta kusan shiga shekara na uku. A nan suka faɗa mata cewa ai kawo ta aka yi da kuma irin lalurar da ta yi fama da shi. Shine bayan Malam Abul ya tofa mata addu'a ta sha barci mai ƙarfi ya gaba da ita. An hana kowa shiga inda nake sai ya Trap. Sai ga Yumna da Zilda sun koma kamar wasu almajirai. Dama abin da ya baka tsoro wata rana zai baka tausayi. Taƙama da fankama ya ƙare, mai guri ya zo mai tabarma ya naɗe, kuma alhamdulillah na ga tarin soyayya a idanun mahaifina. Dan ban fito ba sai da azahar, ina fitowa falon shi na nufa ni da ya Trap wanda ya koma min cingom. Ina saka ƙafa yana maidawa, a nan na karya. Mun yi hira sosai, kallo na yana sharce ƙwalla a sanne ya ce ko Trap zai bani aron gimbiyarsa mu je Kano? Gyara zama ya yi sannan ya ce ai Hamma zuwa Kano ya zama dole domin akwai kes ɗin Lish. Akwai kes ɗin Lishba da ka bar kes ɗin Majid da ita. Ragad yarana ne don muna zumunci da iyayensu, ni zan magance komi. Gyaɗa masa kai yayi don ya sa Hamma akan kare mutuncinsa. Dan ya san Hamma akan kare mutuncinsa. Sun tattauna akan matsalar da ya faru da innata da kuma ni sannan muka fita a gidan muka nufi airport inda jirgin su yake, a ciki muka nufi Kano. Tun kafin mu je an tanaji jami'an tsaro, ko da muka iso motocin da aka kawo daga gidan gwamnati aka kwashe mu zuwa Gayan. Mun isa gidan Malam lafiya sai murna ake da zuwa na. Mu da na ji na zo ta kwaso a guje, ita ma ta zo muka rungume juna. Na muka shiga hirar bayan rabuwa ta kuma ba mu labarin ɓatar inna. Ana cikin haka sai ga Majid tare da innata. Ban damu ba Tero, ban damu ba Tero, ka kashe min kowa. Kowa duk suna Kano, ita ma shi ba tana can. Wani kallon banza ya mata sannan ya ce ba zan kashe su ba, ki fita daga gidana.
Ba zan fita ba sai ka kashe min ita ko kuma ni na kashe ka. Nuna shi ta da bindiga a rikice ya ce kin ga aji. Bai kai ga idar da magana ba ta ɗirka mishi a tsakiyar goshinsa. A nan ya zube ko shurawa bai yi ba. Fitowa ta kamar zarariya gashi tana riƙe da bindiga tsirararta kowa ya ga yadda take tafiya gashinta a birkice dole ya matsa mata a hanya. Motar da ta shiga ta nufi gidansu ba tare da damuwa ba ta shige ciki har ɗakin da uwarta take ta nuna ta da bindiga. Ta ce abin da nake aikatawa duk da saninki. Don haka yau na ji ina sha'awar kashe duk wanda ya ce min bai dace ba da abin da na aikata. Ƙarar motar 'yan sanda ta ji ba ta san lokacin da ta sakar uwarta sashin har uku a cinya ba. Gabaki ɗaya ta zare ihu take tana sakin harbi tare da cewa sai na kashe ku. Yanzu ma kashe ku zan yi ba zan bar ku ba. Hauka ta buran take gashi tana ihu tana harbi sai da ta ƙarar da alburushinta sannan 'yan sanda suka samu damar kama ta aka fitar da ita. Hajiya Hilal ita ma an yi nasarar kai ta asibiti cikin gaggawa aka shiga da ita tiyata da ƙyar aka cire harsashin. Dan ya fasa ƙashin cinyarta ya yi daga-daga. Lokacin da likitan ya gama wanda aƙalla zai kai kimanin shekaru 39 zuwa 40 ya fito yana share gumi. Ya zo wucewa har ya wuce ya dawo yana kallon Mama Hindu cikin sanyin jiki ya ce mamanmu. Kallon shi ta cikin mamaki ta ce Aryan ina Aman da Arun. Girgiza kai ya tare da kifa shi akan fuskar shi ya fashe da kuka ya ce yayuna sun rasu. Aman an sace shi sai gawar shi muka samu an cire ƙodar shi. Arun kuwa maciji ne ya sare shi ya rasu ni ma Allah ya nufa zan yi tsawon kwana shine kika ganni a nan dan har riƙe hannun shi tai suka fita numfashinta na fita da sauri da sauri. Ba su dakata a ko'ina ba sai a gida a nan ya ci gaba da bata labari ya ce ni ma a gurin yawon almajiranci na haɗu da Alhaji Abbas babban soja bai taɓa haihuwa ba sai da ya same ni Allah ya ba shi haihuwa ya mace yanzu ita nake aure muna da yara uku mace ɗaya maza biyu inna kamanninki na riƙe amma na manta komi. Shu'aina ce ta shigo riƙe da jakar makaranta ta zauna kallon sai cikin gajiya ta ce sannu da zuwa mama. Baƙo kika yi ne? Ƙwalla ta goge sannan ta ce ba baƙo ba ne yayanki ne wanda aka kai sa almajiranci. Nan ta faɗa musu komi, kuka suke Ashbiya ta shigo nan ita ma aka bata labari kuka ta yi sosai sannan ta faɗa musu Allah ya yi wa Hajiya Hilal rasuwa a madadin kalmar shahada da haushi. A madadin kalmar shahada da haushin kare ta sheƙa. Ragad kuwa hauka tuburan take an kira Majid ya ce babu ruwan shi ya kuma sake ta. Alhaji Mustapha sai da jinin shi ya mugun hawa ƙarshe Aryan ne ta kula da shi har jinin ya sauka. Da gudu na rungume inna ta tare da fashewa da kuka ita ma kuka take duk da za ta manta komi na abin da ya faru amma hakan bai hana ta tunawa da ni ba. Bayan mun nutsu nan yake ba mu labarin yadda ya sa aka sace innata saboda tsira da rayuwarta da kuma roƙon a yafe mishi kuskuren da ya faru. In so samu ne ya Turab ya Wani kallon kallo ya Turab ya yi masa sannan ya ce akwai ƙannena mata har uku ka je ka zaɓi ɗaya a cikinsu. Murmushi ya cikin sanyin murya ya ce ka nema min auren Muna. Ɓoye fuskar ta yi a jikina cikin jin daɗi amma Ahija ya ce na baka ita a nemo min iyayenta a ɗaura aure mu wuce Yola. Kamar yadda ya ce hakan ce ta faru abin dariya sai ga Hamma Ahija wanda nake ƙoƙarin kiran shi da Abbana yana rawar ƙafa akan innata. Bayan ɗaurin aure aka ɗunguma zuwa Yola. Bayan mun isa ‘yan uwa da dangi da suka ga inna kowa sai da ya zub da ƙwalla. A ranar ƙaramar walima aka yi washe gari aka fara hidimar bikin Shafiq da Majid ni kuma ya Turab. Sati aka ɗauka ana hidima sannan ni da mijina muka wuce Dubai. Majid da Muna suka wuce Kano, Shafiq da Zulaika suka wuce London. Kafin a watse Abbana ya saki Zuwaira da Yahanasu don ya fahimci ba zai iya adalci ba, dan tsakanin shi da Allah yake nuna ƙaunarta ƙarara. Ganin hakan ya Turab shi ma ya saki Zulja ya ce ba zai iya adalci ba. Bayan wata 6 zaune nake yana matsa min ƙafata saboda cikin da nake ɗauke da shi yayi mugun girma. Fruit salad nake sha fuskata a cunkushe cikin rarrashi ya ce ki yi haƙuri ko dan ni'imar da Allah ya miki dubi girman cikin ki mana. Kin san ko biyu Allah kika san ko biyu Allah zai baki? Ki bashi Khadija ƙawarki ce. Ƙawarki ce matarsa. Ka ce kawai ka gaji da kinga. Ba na son rigima amma ba damuwa. Amma ba damuwa da Zulja ce Miƙewa ne na nufi ɗakina na haɗa kayanta na fito da shi. Amsa ya sannan ya ɗauki yar ya fita da ita don Majid ya kawo mishi ziyara tare da roƙon mu bashi Khadija firnaƙi sai yanzu da ya shawo kaina. Ko da ya dawo da ƙyar ya rarrashe ni. Bayan wata 2 muka dira a Naija domin halartar bikin Ra'is da Yusra abokiyar aikin shi. Ashna da Zaid abokin Shafiq wani ɗan Maroko, Ashniya da Mutak. Baban shi ɗan majalisa ne shi kuma Air Force ne. Laila da Ma'aruf ɗan kawu Sale yayan Zulja ɗan amaryar Gwaggo Naira. An yi biki an gama lafiya sati na uku na yafu lafiya inda na sami yara na mace da namiji. Murna kenan haka Abba na yi ta wa mutane kyauta gefe guda ita ma inna ta ciki ne da ita. Sati na zagayowa aka wa Abba na takwara shi da innata inda muke kiransu da Sultan da Sultana. Bayan wata 3 don har innata ta haihu aka kuma saka ma yarinyar aka saka wa yarinyar Widan sannan muka koma Dubai. Ranar da na koma gidana na ci wuya a hannun Yatraf. Bayan ya nutsu ya miƙa min kyauta har da takardar makaranta a can cikin Abu Dhabi. Aryan ya dawo da matar shi cikin gidansu. Mama Hindu ta riƙe Ashbiya kamar ita ta haife ta. Bayan shekaru 2 Laila ta haihu ta sami namiji, Ashna ya mace, ita ma Ashniya mace. Ragat kan hauka ta yi ƙarshe babbar mota ta bi ta kanta a kan titi. Muna ita ma ta haihu ta samu mace ana kiranta da Ashwini. Kallon ya Turab na ce kome na ya kammala sai kuma me soyayyar ka da ƙaunarka duk na samu sai kuma me zan rayu da kai har tsawon rayuwa sai kuma me mu kwanta haka. Dan ba za a gaji da kwashe sirrin mu ana kaiwa duniya ba. To masu sauraro duka-duka a nan na kawo ƙarshen wannan labari mai suna Abu Khadija da fatan ya faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe domin ci gaba da nishaɗantar da ku. Kar ku manta ku danna mana subscribe, comment and likes, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Ku saurare mu domin kawo muku wani ƙayataccen labarin. Mun gode.